Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna 'Yan Gidan Haya, wallafar Badiya Beauty Queen, wanda ni Saudat Ibrahim Umma Adnan nake karanto muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a inda mai unguwa ya tafi gidan 'yan haya. Shin ko mai zai faru? Ku biyo mu don ci gaban wannan labari. A gidan mai unguwa kam matan shi na ɗaki suna ji har ya fita, babu wacce ta kalli tukunyar naman. Lado ya yi sallama, hannun shi ɗauke da baƙar leda, suka amsa mishi. Ya zauna bayan ya gaida su, ya ajiye ledar yana faɗin, gashi nama ne na siyo muku na cika ciki. Murna sosai suka yi suna faɗi mishi yadda suka yi da mai anguwa kan nama. Dariya ya yi sosai ya miƙe. Na wuce, ba na son ya zo ya same ni gidan nan. Nan ya tafi abin shi. Maman Sani, mu dafa mu ɓoye kafin ya dawo, a cewar Hannatu. Ba sai kin faɗa ba, yanzu za mu ɗora mu raba. Idan ya dawo ya ɗauna shi naman. Suna hira suna aiki, ko kallon naman mai unguwa ba su yi ba. A cikin gidan 'yan haya kuwa dan ba ake na ƙin ƙarewa, gashi duk sun tattaka naman da tumatirin da suka zubar. Maman Usman na ɗaki tana girki, duk da suke tana jin su ta yi banza da su domin ta san halin su. Inno ce tsaye gefen rijiya tana kwashe sauran naman Maman Ladi da ya zube. Jin saukar duka ta bayanta wanda ya haddasa zubewar naman hannunta. Maman Ladi ce ta kai mata wannan duka. Bayan ta baro matar malam cikin kicin ko motsi ta kasa yi, cikin bala'i Inno ta ce, Maman Ladi, ashe ke matsiyaciya ce? Ban sani ba, ta yaya ina kwashe miki zaki min wannan duka? Na zata ai cikin naman ki zaki zuba. Yi haƙuri, Maman Ladi ta faɗi tana haki. Watsar da naman Inno ta ce, to dan kaza kazan mata na fasa kwashe mata. Kawu Maman Ladi ta kwashe ta da mari, cikin huci take faɗin, ba a haifi matar da za ta zage ni ba wallahi don ubanta. Ni ce nan Maman Ladi, uwan murucin kan dutse, an buga da ni an bar ni. Nan sabon damba fa ya kaure daidai da shigowar mai unguwa. Ai kuwa yana zuwa ya haura bo yana roƙon don Allah su bari, amma ina, kamar ba su gan shi ba. Gashi sai take naman suke yi. Can ya leƙo kai cikin kicin da niyyar ganin mai na ciki yake yi, saukar ruwa ya ji a fuskar shi wanda ya haddasa ɗaukewar ganinsa na wani ɗan lokaci. Jin ba ruwan zafi ba ne ya sanya mai unguwa buɗe ido tare da goge ruwan fuskar shi da rigarsa. Inna Talatu ce ta watso ruwan da nufin ya sauka a kan Ladidi. Ganin bai zuba inda ta watsa ba ya sa ta kuma ɗaukar tukunyar ta nufi Ladidi ta kwaɗa mata. Mai unguwa na tsaye yana kallon wannan rikici, ya rasa yadda zai yi ganin da gaske faɗa suke ba ƙaƙƙautawa. Matsawa ya yi kusa da ɗakin Maman Usman yana sallama, tana ji ta yi shiru domin ta gaji da rabon faɗa. Jin mai unguwa na ta doka sallama ya sa ta leƙo ta ce, ka yi haƙuri mai unguwa, ban sanya zan yi su daina ba, ni kaina takaicin faɗan nake wallahi. A'a Maman Usman, ba za mu bar su su kashe kansu ba, ki taimaka ki fito don Allah. Jin magiyar mai unguwa ya sa ta amince ta fito. Matar malam na kwance ta kasa motsi, sai taka ta suke yi. Maman Usman ta fito ta ɗaga da taimakon Abulle, suka fitar da ita suka aje ta kan dakalin ƙofar ta. Maman Usman ta shiga tsakanin Ladidi da Inna Talatu ta raba su, suka fito waje. Ta kalli yadda kicin ɗin ya kace-kace da nama da kuma tumatir, girgiza kai ta yi tana takaicin halayyar matan gidan nan. Duk suna tsaye ga mai unguwa da ke musu faɗa da sunan nasiha, amma Ladi ta kalle shi cike da takaicin faɗan da yake musu ta ce, dala malam rufe mana baki, wallai wanga mai unguwa gulma adda shi, sai ka ce shi na da wanga gida, a cewar Abulle tana aika mai da harara. Billahi lazi zan yi ƙarar duk shegiyar da ta kuma zagina. Ka ji mahaukata, kai ne mahaukaci wallahi, ba dai mu ba, banza mai baƙar fuska. Ladidi ta katse shi, ubanki ne banza ba Tanko ba, matsiyaciya mai zubin munafukai. Kai kuma mai zubin yan wuta ba, a cewar Inna Talatu. Takaici ya cika Maman Usman da ke tsaye tana kallon duk abin da suke yi, ganin abin nasu zai yi kamari ga mai unguwa kamar zai yi duka ya sa ta daka musu tsawa, duk suka yi shiru suna kallonta. Sai yaushe za ku yi hankali? Sai yaushe za ku yi hankali ku gane abin da kuke Bai dace da ku ba, yara gare ku fa, kuma tarbiyyar ku shi za su ɗauka. Na roƙe ku don Allah ku yi ma kanku karatun ta natsu, ku gane zaman lafiya ya fi komai daɗi. Ki haƙuri Maman Usman, za mu gyara, a cewar Meran Ado da ke tsaye jikin ƙofarta. Sauran shiru suka yi suna hararan mai unguwa, jin yana faɗin hankali ne bai ishe su ba, shi yasa suke wannan haukan. A'a mai unguwa, kai babba ne, bai kamata kana faɗin haka ba. To Maman Usmanu, a yi haƙuri, amma dubi yadda suka wulaƙanta nama kamar ba kuɗi aka sanya aka siya ba. Dubi ki ga matar Malam Zuba ko motsi a ƙasa. Daɗin abin mazajenmu ne suka siya mana, ita kuma matan Malam gulma ta kawo ta. Maman Ladi ta faɗi tana jefa mai mugun kallo. To ni dai na faɗa muku ku yi hankali domin wata rana duk ba ma nan, a cewar Maman Usman ta shige ɗaki. Ganin Maman Usman ta wuce ya sa mai unguwa shi ma ficewa yana sababi an ci mutuncin nama, sanin cewa sun yi ma juna ta'asa ya sanya babu wacce ta nemi a biya ta namanta ko tumatirinta, mai saura ta ɗiba ta ci gaba da girkawa. Bari mu ƙara komawa gidan mai unguwa. Matan shi sun gama nasu girkin tsaf sun raba inda suka bar mishi nashi bisa wuta, ko dubawa ba su yi ba. Suna zaune suna hira ya shigo da sallama. Barka da dawowa malam, a cewar Hannatu tana dariya ƙasa-ƙasa ganin jikin shi duk ruwa. Banza ya mata ya wuce tukunyar naman yana dubawa. Jakar uban nan, yanzu dama duk baƙin ciki kuke da ni ko? Arzikin da tsohon ku bai da shi kuke wulakantawa ko? Kaji tun ɗazu da na fita babu shegiyar da ta duba min. Haba malam, haba malam, kai fa ka ce kar mu taɓa maka, amma yanzu ka zo kana zagin iyayenmu. Na zaga Jummala, na ce na zaga, akwai 'yar ƙwal uban da za ta rama ne? Shegu masu zubin ifiritai. Sanin idan suka biye mishi makota na iya jin su yasa Jummai ta yi Hannatu alamun ta yi shiru. Kuma wallahi Allah ya isa, tsinannu kawai. Zan ga uban da zai baku abinci yau a gidan nan, kuma wallahi sai na kai ƙarar ku gun ubanninku. Kowacce sai ubanta ya biya ni kazata da ta ƙone, ya faɗi yana fatali da tukunyar ya yi waje. A gidan haya kuwa ranar Laraba suna ta aikinsu, duk sun shirya da juna, ana ta raha ana dariya. Inno ta fito za ta je unguwa ta ce, matan gida da alheri, zan tafi sai na dawo. A dawo lafiya dillaliya, duk suka faɗi. Tana fita Ladidi ta ce, tabɗi jam, kun ga atamfar da Inno ta sa kuwa? Ladidi, ai ni mamaki ya hana ni magana. Yaushe Inno ta yi kuɗin siyan wannan atamfa? A cewar Inna Talatu tana tafa hannu. Shewa mai ran Ado ta sa suka tafa da ƙawarta Abulle da suke zaune kullum tare, ta ce mijinta ya siya mata. Ai tun wancan watan ta nuna min. Kwaran kwatsi, bari yallaɓai ya dawo, dole ni ma ya siya min. Ladidi ce ke wannan magana. Ai yiri, ina mijinki ya ga kuɗin siyan wannan atamfar? Haba Maman Ladi, wallahi kin san dai ya fi mijin Inno samun kuɗi, amma ai bai fi shi zuciya ba ko? Mai ran Ado ta tambaya. A hasale Ladidi ta juyo tana kumfar baki. Ke Mero, idan ina magana ki daina saka min baki kwaran kwatsi ko na miki shegen duka. Da shike an haɗi miki ina barin ki ki taɓa Mero ƙawata? Abulle ta faɗi tana hararar Ladidi. Maman Ladi ta yi dariya ta ce, a'a fa, dama kwana biyu mai unguwa bai shigo ba, da alama yau zai shigo. Dariya suka sanya dukansu, sanin cewa kowacce ta da tanajin da ke ranta game da mai unguwa. Inno ta saka atamfa mai tsada, idan kuna da zuciya gobe kuma ku siya, a cewar matan malam da ke fitowa daga ɗakinta. Fadima mai zuciya zuwa biki ba mai abun kaiwa ba, matar malam. Domin ina da kuɗin da zan siya sofa was wallahi, a cewar Maman Ladi don ta san da ita ake matar malam. Dariya ta kama Inna Talatu ta dinga yi suna ta kallonta har ta tsagaita ta ce, wallahi Maman Ladi kina burge ni, super wax ake cewa ba sofa wax ba. Yo sai me dan ban iya haɗi ba, na dai san na fi wata kidahumar. Nan kowacce ta ɗaura fuska, ita kuwa Inna Talatu ta dinga dariya tana tsugunnawa ƙasa. Mai ran Ado, halake baki taɓa yin boko ba ne? Babana ya hana ni, matar malam, da yanzu na wuce walaƙanci. Ke Mairo, walla ni kuwa na yi boko har aji 2, walla kafin an kai min amure da Haladu. Iye, ashe Abulla an yi boko har aji 2, Inna Talatu tana dariya. Talatu, zan ci ubanki idan baki daina ma mutane dariya ba, matsiyaciya kawai, kin ta samu gaba kina dariya kamar wacce ta haukace, cewar Maman Ladi. Banda zagin iyaye Maman Ladi.
Bana son wulaƙanci, na zage ki ɗin, ko za ki rama ne Talatu? Ku dakata haka, abin raha ne ba faɗa ba. Sababbu, a cewar Ladidi. Ina raha a nan Ladidi, ana zagin iyayenka, a bar magana haka don Allah ya wuce babu faɗa haka, kowacce ta kama kanta ta yi ɗaki. Gidan mai unguwa, mai unguwa yana zaune ƙofar gida ya yi tagumi, abokin shi Malam Kalla ya zo ya zauna kusa da shi yana faɗin, ranka ya daɗe, da fatan dai lafiya ka yi tagumi haka. Ina fa lafiya Kalla? Asha asha, Allah ya sawwaƙa, mai ya faru? Wato Kalla, idan Allah ya baka mata irin nawa, na tabbata mutuwa za ka yi. To babban magana kenan, mata ne suka tasa ka a gaba ranka ya daɗe? Ƙwarai kuwa, matan gidana Jummala da Hannatu duk munafukai ne, don yanzu za ka yi faɗa da wannan, idan ka je wurin ɗayar to billahi lazi ita ma faɗa za ku yi. To na gane, kenan sun haɗe maka kai kamar kashin awaki kuwa wallahi. Wannan ai abu ne mai sauƙi, kawai aure za ka ƙara. Da sauri mai unguwa ya dube shi yana zara ido. Aure fa ka ce Kallamu? Ƙwarai kuwa, aure za ka ƙara kuma yarinya za ka auro. Shiru mai unguwa ya yi, can kuma ya ce, na zan samu mata aure Kallamu idon gari? Don wannan ai mai sauƙi ne, Ladi kawai za ka samu ka aura. Wace ce Ladi kuma? Yar maman Ladi ta gidan 'yan haya. Zabura mai unguwa ya ce, Kallamu, ba ka ƙaunar farin ciki na billahi lazi. Banda haka, ta ina za ka haɗa ni da wannan matar mai ƙirar samudawa ka ce na aure ɗiyarta, matar da ko mutunci na ba ta gani? Kalla ya dubi mai unguwa yana dariya. Ranka ya daɗe, uban yarinyar nan yana iya komai akan kuɗi. Kenan zai bada ɗiyarsa don kuɗi? Na rantse maka zai bayar, amma ga wata shawara. Ya matsa sosai kusa da mai unguwa suka yi kuskus, dariya suka sanya mai unguwa na faɗin, haka za a yi Kalla, shawara mai kyau. Na gode sosai Kallamu idon gari, zan same ka gobe. To Allah ya kai mu. Suka yi sallama ya wuce. Shi kuwa mai unguwa ya shiga cikin gida cike da farin ciki. Tabɗijan, wata sabuwa kenan. Mai unguwa na shiga gida ya nemi wuri kan turmi ya zauna yana cika yana batsewa, shi ga mai gida sai zara ido yake. Ya dubi matansa, ba wacce ta kalle shi, ya yi kwafa ya ce, na kusa kawo ƙarshen wulaƙanci a gidan nan. Babu wacce ta kalle shi sai aikinsu suke yi. Jummala, zan ƙara aure kwanan nan billahi lazi. Duk suka kalle shi cike da farin ciki kwance a kan fuskar su. Hannatu ta ce, kai amma na ji daɗi wallahi, yaushe ne bikin malam? Harara ya daka mata, munafuka mai baƙin hali kawai, har da murna ko? To billahi lazi ba da wasa nake ba. Malam, ai murna muke yi zaka ƙara aure, shi yasa muke tambaya, a cewar Jummala. Lalle matan nan iyayenku sun koya muku mugun hali. Ina ce idan za a yi ma mace kishiya haushi take ji, amma ku don tsabagen algungumai ne, wai murna kuke yi ko? Malam kenan, mai hali baya canzawa. Ke Jummala, alƙur'an ki fita a idona, ba zan canza halin ba, in ga uban da zai canza ni. Allah ya baka haƙuri. Ta shige ɗaki, ganin haka Hannatu ma ta shige ɗaki tana hararar shi. Duk za ku gane kuranku billahi lazi, bari na auro yarinya ɗanya shakaf ku gani. Ya kakkaɓa rigarsa ya fice daga gidan yana sababi. Kwana biyu an yi sauƙi da faɗa, ana zaman lafiya a cikin gidan 'yan haya. Kowacce na sana'arta cikin lumana, mazansu na cikin kwanciyar hankali. Gashi an fara wahalar ruwa, kuma babu na famfo, da ƙyar ake samu a rijiya. Da asubar fari suke rige-rigen fitowa ɗiban ruwan rijiya, kowa na ƙoƙarin ya riga wani ɗiba. Idan ka riga tashi ka ɗiba sai a dinga hararka ana yada habaici. Yau duk suna ɗaki ba su fito ba, sai matar malam tana zaune tana wanke-wanke hanyar famfo ita kaɗai. Kawai ta ga an kawo ruwan famfo, da sauri ta ƙarasa ta kashe famfo tana waige kar wani ya ganta. Ta ruga ɗaki ta kwaso robobinta masu yawa ta nufi famfo ta dinga tarawa tana cikawa. Jin ƙarar zubar ruwa ya sa maman Dare leƙowa. Ai kuwa tana ganin ruwan famfo ne ta koma ɗakinta da sauri, ita ma ta ɗebo kayanta har da tukwane ta nufo famfon. Daga ita sai matar malam ke jidar ruwa suna kaiwa ɗaki. Abulle ta fito za ta ban ɗaki, ita ma ta ga wannan al'amari, amma maimakon ta yi yadda sauran suka yi na yin shiru, kurma guda ta yi tana sanar da mutan gida an kawo ruwan famfo. Da sauri suka dinga fitowa da manyan robobi suna rige-rigen bin layi. Haushi ya kama maman Dare ganin ga yadda Abulle ta yi musu, ta ce, shegiya mai hankali a hannun riga. Matar malam ta fashe da dariya, banza ce ai, ba ta da natsuwa. Ba wacce ta kula su, Kowa so yake ya samu ruwa. Maman Ladi ta ga alamun za a raina mata hankali ganin har da tukwane ake ɗiban ruwa, gashi ba ta da ruwa ko kaɗan, don haka ta ce, ya kamata ku san me kuke yi, ku bari mu ma mu ɗiba gaskiya. Maman Ladi, a dai bi layi sannu a hankali za mu samu, cewar Inno. A'a Inno, duba fa ki ga yadda har tukwane don baƙin ciki ake ɗiban ruwa da su. An saka a yi yadda za a yi da mu, a cewar matan Malam. Shiru Maman Ladi da Inno suka yi, ba su ƙara yin magana ba ganin Iya Beji na hararan matan Malam. Can dai da suka ga za su iya rasa ruwa, Iya Beji ta kutsa ta warce tukunyar hannun Maman Dare ta yi jifa da shi ta aza nata roba. Maman Dare ta kalle ta, ta kalli tukunyarta da ke yashi a ƙasa ta ce, Iya Beji, nawa ne fa, ba na matar Malam ba kika yada. To masu sauraro, don jin amsar da Iya Beji za ta ba wa Maman Dare sai kun taro a cikin shiri na gaba.